To yayin da ake bukukuwan share fagen miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin Najeriya, hukumar tsaron farin kaya a ƙasar kuwa kakkausan gargaɗi ta yi ga waɗanda ke shirin kawo cikas a bikin rantsar da sabon shugaban. A ranar 18 ga watan nan ne dai sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin miƙa mulki ya jagoranci taron manema labarai, inda ya bayyana tsare-tsaren yadda rantsar da sabon shugaban Najeriya zai kasance, wanda za a yi a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki a Abuja, babban birnin Najeriya. Duk da wannan rana sabbin gwamnoni da waɗanda suka dawo wa'adin mulki na biyu su ma za su sha rantsuwar kama aiki. Ga rahoton Imam Saleh.
Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ɗin dai ta ce tana sane da shirin wasu ɓata gari da tuni suka yi nisa wajen kitsa yadda za su kawo cikas ga shirin rantsuwar a wasu sassan ƙasar. Kuma babbar aniyarsu ita ce shirya kutun gwila ga shirin hukumomin tsaro na ganin komai ya gudana lami lafiya da kuma haifar da tashin hankali da fargaba a tsakanin jama'a. A don haka ne ma hukumar ke shawartar 'yan ƙasa da kafofin watsa labarai da ƙungiyoyin jama'a su bi ƙa'idojin tsaro da aka shimfiɗa yayin bukukuwan rantsuwar da za a gudanar. Kana su guji watsa labaran ƙarya da ka iya haifar da tanziri a tsakanin jama'a yayin da kuma bayan kammala tarukan. DSS ɗin dai ta yi nuni da cewa irin wannan ta'ada babu abin da za ta haifar face ruguza haɗin kan ƙasa. Haka kuma hukumar bata gushe ba sai da ta yi gargaɗi ga 'yan gayyar soɗi waɗanda ka iya halartar bukukuwan ba tare da izini ba. Ta kuma nanata kira ga jama'a su zauna lafiya a kuma bi doka da oda, yayin da take bayyana aniyarta ta aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin ganin bukukuwan rantsuwar sun gudana lami lafiya.
A gaida Imam Saleh da rahoton da ya haɗa mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.